Wa yawma yaqulu nadu shuraka'iya, Allah ce ka tunatar da su ranar da Allah ta'ala zai ce ku kirayi shuraka'i, abokan tarayya na, amma fa allazina za'amtum, domin a asali Allah bai da abokin tarayya. Nan da Allah ya ce ku kirayi abokan tarayya ta, shi kanshi Allah ya san bai da abokan tarayya, shi yasa sai ya fassara maka ya ƙara maka abin da cewa allazina za'amtum, waɗanda kuka yi cewa wai abokan tarayya ta ne, amma a asali Allah ba shi da abokin tarayya. Fada'auhum, Allah ya ce za su kiraye su, falam yastajibu lahum, amma fa ba za su iya karɓa musu wannan kiran ba. Waja'alna bainahum mawbiqa, Allah ta'ala ce mun sanya mahallaka a tsakaninsu, mun sanya mayanka a tsakaninsu. Alaji wanda duk ya gitta ya san mutuwa ne, ba zai dai tsallaka ba, saboda ka ga wannan ga wannan, wannan na kiran wannan, wannan bai isa ya karɓa ba. A wannan ranar ra'al mujrimuna nar, miyagun bayi mujrimai idan suka ga wuta, fazannu, a wannan lokacin za su tabbatar, ba zato ba ne, domin idan mugu ya ga wuta to tabbas garanti sai ya shige ta. Fazannu annahum, za su tabbatar cewa lallai su ɗin muwaqi'uha, masu afkawa ne cikin wutan. Walam yajidu anha masrifa, kuma duk hikimarsu da dubararsu ba za su taɓa samun wata makauta ko mabauɗa ko mafaka ko inda za su canza hanya su ƙi zuwa wannan wutar ba. Dole hukuncin da Allah ya yanke ma na shiga wuta sai ka shiga. Kuma wallahi dan uwa ina ga ma batu na gaskiya, idan har Allah ya yanke maka hukuncin shiga wutar duniya ba wanda ya sai fidda ka. Wannan duk labarin da ake ce maka kaza da kaza da kaza da kaza, ai wani ma zai yi, wani ma zai yi, wani ma zai yi, mala'iku za su yi, annabawa za su yi, waliyai za su yi, shahidai za su yi, kai yara ma kankanana da aka haifa suka mutu suna jiraye-jiraye su ma za su yi. In kuwa haka za a yi malam, ai malam sai dai a hankali. To mahaddata Qur'ani ma za su yi. To wani ke ake ba da labari, shi yana cikin mota yana ji, ake ba da labari cewa wato ko shi mahaddacin Alƙur'ani idan ya zo shiga gari sai bai shiga garin ba, ya zagaye ta bayan garin ya wuce. Ta dalilin gittawa da ya ta bayan garin nan, dukkanin mamatan da ke kwance a cikin kabari to sai an ɗauke masu azabar kabari ta tsawon kwana 42. Wai zagayewa ta garin ya zagaye, bai shiga garin ba, amma duk wani wanda ke kwance a kabari sai an ɗauke mashi azabar kabari ta tsawon kwana 42. To ina ga a ce ya gita cikin garin, ina ga a ce ya shiga makabarta ya ɗaga ya ce Allah yi musu gafara. To falalan mahaddacin Qur'ani kenan. Shi yasa wani in ya haddace Qur'ani sai ya ɗauka kawai shi kenan, tare da cewa wallahi akwai sauran aiki gaba, akwai aiki gaba. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk batun harda ce, ba batun abin da ake magana shine aiki. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Aikin ka za a duba dan uwa, aikin ka. Kololuwar kolin kolin duka wanda babu shi a kima da matsayi da daraja shine annabin Allah, annabin rahma, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ayar Qur'ani ta zo cewa afa man haqqa alaihi kalimatu azabi afa anta tunqidhu man fin nar. Ya nabi Allah, ya Rasulullah, da dukkanin girmama da mutunta da kimanta da daratawa, yanzu wanda kalmar azaba ta tabbata a kansa, muka yanke masa hukuncin tafiya wuta, muka jefa shi wuta, afa anta tunqidhu man fin nari, yanzu kai zaka iya tsamar da wanda ke cikin wuta? Zaka iya tseratar da wanda ya shiga wuta? To ga wannan ayar tana ma manzo Allah magana da dukkanin girmamawa, kai kuma kana cewa manzo Allah zai shiga wuta ya kwaso wasu. Dan Allah, tsakanin maganar ka da ta Allah wace za mu ɗauka?
Suratu Zumar ta zo da wannan ayar, kuma a nan cikin nafsu sura ɗin sai take ga maka qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Ka ga masu ni ina jin tsoron in na saba ma Ubangiji na. Manzo Allah fa yake cewa ka ga masu ina jin tsoron idan na saba ma Ubangiji na, ina jin tsoron azabar wani wuni mai girma. Manzon Allah ke jin tsoron azabar Allah in ya saba ma Allah. Kai kuma me kataka? Kana ta saban Allah dare da rana, safiya da yammaci, baka daga, baka sassautawa, baka kakkautawa alaji. Dalilin saban ma ne yasa duk muke cikin musiba da muke ciki yanzu alaji. Amin ya rabbal alamin. Dalilin saban ne duk halin da muka samu kanmu a ciki, duk wannan baka azaba da kaga muna sha, wallahi saban da muka yi ne. Banda ma dai Allah na da haƙuri, in ji Malam Abdullahi Bawa ce banda ma dai Allah na da haƙuri, Allah na matsayin shi na Allah. Yace amma alaji ni kaina in ni ne, nace kar ka kai ta da nisa Malam Abdullahi Bawa, ni kaina nan wallahi in ni ne Allah, Allah mutane dina ci ubansu yanzu nan wallahi. Allah ina ga duka sai in yayi duka in tafiyar da kowa in kawo wasu sabbi kawai a ci gaba da huɗa malam wanda bai ma taɓa gani ballantana ya koyi. To Allah haƙuri gare shi. Allah kai, Allah ka mana afuwa. Shi yasa zaka je ana cewa Allah ka mana ba dan halin mu ba, to dama ai baka da hali mai kyau ai. Kana da hali mai kyau ne da za a maka dan shi ne? Wani hali ne kake da shi mai kyau? Wallahi yan uwa mu yawaita istighfari, mu yawaita kuma zuwa ga Allah. Kar ka yadda a ruɗe ka a ce maka kai ta abin da kaga dama, manzon Allah na nan zai karɓo ka. Wallahi yaudara ce. Kayi hattara, kayi taka tsantsan, wanda zai cece ka kafin gobe ya cece ka a yau. Shi yasa ni tsakanin Allah ko da ceton nan za a yi, to ni fa gaskiyar magana tsakanina da Allah na furin ja ina ɓangaren yan dariƙa iyayenmu ina ciki. Ka san su iyayenmu yan dariƙa abin da suka ce ceton nan kafin a shiga wuta ne, duk abin da za a yi kafin a yi shiga ne za a yi shi. To ni wannan kam na yi duk tsakani da Allah, ko da za a yi in da ta kama za a yi, to ina son wannan in za a yi. Amma a ce sai na shiga wuta, kai samsam malam, a'a kai, in dai sai an shiga tsakanin Allah ba ni ciki wuta. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lizzalimina min ansarin. Allah na wannan magana, kai kace ka je ka kwana a kaza, wannan wata sai su wani fa ka san su sun yadda za a je a ƙone ma wani ma ya zama gawayi. Kowa ya ga maka gawayi ake zama a cikin wuta? Kai dan an ruɗe ka fa wallahi ina ga maka wannan. Wallahi su matallahi malamai sun ruɗa al'umma, sun ki faɗa masu gaskiya. Shi yasa duk bannan da ake yi gashi kana ji kana gani, tun wuta na murhu ake kashe ta. In ta fita murhu wahalar kashewa gare ta. To yanzu malamai sun bari wuta ta ba murhu, ko an yunƙuro a kashe wuta wallahi ba ta kasuwa. Za ka zo ka yi bayanin ka yi bayanin a ce akaramakallah, bai yadda ba fa da kai akaramakallah, Allah bai yadda ba, kawai ya aje ka gefe ne kawai zai ci gaba da kayansa ne. Saboda mai an bar wuta ta bar murhu ba a iya kashe ta. Ƙiri-ƙiri ana kallo mutane na ɓanna, ana so a ce su bari ba a iyawa, ko an ce ba za su yadda ba, ko an faɗa ba za su yadda ba. Allah ka sassauta mana. Wara almujrimuna nara fa dhannu annahum waqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. A wannan ranar mujrimai za su ga wuta, za su tabbatar cewa za su fada cikinta, kuma ba za su taɓa samun wata makoma ko majuya ba saɓanin ita wannan wutar. Allah ta'ala kama na tsiri da shiga wuta. Sai Allah ya ce mene game da Alƙur'ani? Allah rahama, wa laqad sarrafna.